Gashi yanzu kusan kwanaki 17 ana tunkarar sati 3 da Allah ya baka kujerar gwamnan Zamfara. Ya ka samu kanka a matsayin gwamna?
Alhamdulillahi, mun anshi wannan mulki, kuma kamar yadda nake zato, abubuwan da na samu sun mafi tunanina. Tunda muka anshi mulkin nan, mun samu treasury ɗin Zamfara babu kuɗi. Kusan account ɗaya na gani, watakila in ce akwai kamar miliyan 3 ko miliyan 4.
Na naira ko na dala?
Na naira. Sannan yau jihar nan wata 3 ba a biya albashi ba, kuma har yanzu a kai ake. Sannan yau idan ka duba duk wata ma'aikata da ke cikin jihar Zamfara, an yanke masu wuta, ana bin su bashi, bashi na miliyoyi ɗari ɗari. Yau idan ka duba duk wata ma'aikata, tun daga justice ko jami'an tsaro
ta shari'a,
yau ba a biya su kuɗaɗen da ake ba su na yau da kullum na tafiyar da harkokinsu ba fiye da wata 3. Da na meeting da alkalai, sun gaya min cewa wata 3 ko ba a ba su ba. Saboda haka yanzu ma ba a iya zama a yi shari'a, don ko takardar da za su rubutu yanzu ba su da ita. Jami'an tsaro, na zauna da su, yau wata 3 'yan kuɗaɗen da ake ba su na yau da kullun da za su je nan shiga nan su fita can, babu su. Kai, motocin ma da suke amfani da su yanzu, wallahi ba su da tayoyi, ballantana a ce maka kuɗin mai da makamantansu. Yau 'yan makaranta, jiya an mun waya a Cyprus cewa an kore su.
Ɗaliban Zamfara?
Ɗaliban Zamfara. A India an mun waya an kore su. Yau da muke maganan nan, duk wani ɗalibi na jihar Zamfara bai rubuta NECO ba, bai rubuta WAEC ba, saboda ana bin gwamnati fiye da biliyan 1.600. Yau idan ka je gidanmu na Kaduna na gwamnati, kotu ta kulle shi, ana bin mu kuɗi. Jiya jiyan na a nan Abuja, gidajenmu na gwamnati kotu ta zo ta sa a kulle su.
Kafin ka samu wannan nasara ta zama gwamna, ka yi tunanin waɗannan matsalolin?
Na yi tunanin wa'ansu daga cikinsu, kamar yadda na ce. To amma abin da na zo na tarar, sai na ga abin ma ya wuce ma misali.
Da ka zo Ka yi magana kuɗi an bar kusan miliyan 3 kace zuwa 4 na naira.
Kwarai da
Amma gwamnatin APC da ta tafi ta fito tana cewa ta bar kuɗi kusan biliyan 20 a asusun gwamnatin Zamfara, har da wasu daloli kusan miliyan 3 haka.
Na ji wannan, sannan na ce da Allah da Annabi ina so a zo a nuna mana shin a wani account ne aka aje wannan kuɗi. Kuma sun san cewa suna da wannan kuɗin, ashe ƙeta ce ya hana cewa a biya ma'aikata kuɗaɗensu, ƙeta ce ya hana a ba da kuɗaɗen da za a so chemical da za a kai water board, ƙeta ce ya hana a biya ma 'yan makaranta kuɗaɗensu, ƙeta ne ya hana a biya 'yan security kuɗaɗensu, ƙeta ne ya hana duk wa'annan kotu da muke fama da su da makamantansu, ya hana a biya su. Da Allah ina roƙo a nuna mun wani account ne, kuma a nuna ma duniya statement ɗin cewa ga biliyan 20 da gwamnati ta bari.
Yanzu me ka fara da shi?
Na farko, maganar ruwa. Kusan wata 4 babu ruwa a cikin garin Gusau. To alhamdulillahi, a wannan sati na zagaya, na je gidan ruwa, na ga irin matsalolin da suke fama da shi. Na farko dai ba su da wuta saboda an yanke wutarsu fiye da wata 4. Na biyu, babu 'yan chemical nan da ake sawa wanda shine za a iya tura ruwa al'umma sai amfani da shi. Sai da na je na ciwo bashi, Aka so wa'annan chemicals. Sannan da ikon Allah kuma na samu wasu bayan Allah indiyoyi da suka zo da wasu mashin-mashin wanda na roƙe su suka ba mu kyauta. Mashin ɗin nan yanzu in za a saye su, za a kashe miliyan 200 da ikon Allah.
Kai magana Yanzu ba kuɗi, ga sha ka ciwo bashi, ka fara tunkarin matsalar ruwa. Mutanen nan na Zamfara, ma'aikata kusan watan su 3 ko 4 ba albashi. Kana ganin bai da muhimmanci a samu a su rage zafi, musamman a wannan lokacin na janye tallafin mai?
Abin da zan iya tabbatar ma ma'aikatar jihar Zamfara, da ikon Allah za mu yi ƙoƙari mu biya albashinsu kafin sallah. Duk yanda zan bi, hanyar da zan bi in biya albashi, in Allah yadda zan biya su.
Na wata nawa?
To, na farko zan ga nawa ne bashin da za a iya bani. Idan zan iya biya fiye da wata ɗaya, zan biya. In kuma ba zan iya ba, zan biya wanda san cewa haƙƙina ne a wannan wata in ba su, kafin in ga wace hanya ce zan bi in samu wasu kuɗaɗen don in tabbatar da cewa wannan bashi da suke bin gwamnati na ɗauke shi daga kan gwamnati.
Yanzu bari mu je kan tsaro. Bayan hawanka, kusan ila yanzu ka shaida irin ƙalubalen da ke gabanka, musamman an kai hare-hare a Maradun, an kai a yankin Maru, an kai kuma a Jangebe, an kashe wani likita.
A Bakura an yi.
A Bakura an yi.
Kwarai da gaske.
To yanzu me za ka, me ya kaji, kuma me za ka
Abu ne mara daɗi. Duk wani shugaba ba wanda zai so ya ji cewa yau an kashe wani mutumin jihar shi.
Saboda
Na ji zafin wannan abu, kuma na jajanta ma wannan al'umma. Muna nan muna bakin ƙoƙarinmu na tabbacin cewa an kawo tsaro a jihar Zamfara. Na farko, cikin satin nan da ni da sauran gwamnonin Arewa ta Yamma mun zauna da shugaban ƙasa, kuma mun gaya mashi irin matsalolin da muke fuskanta ta wajen tsaro, wanda ya tabbatar mana da cewa yana sane da wannan matsaloli, kuma shi ma yana bakin ƙoƙari ya ga cewa an shawo kan wannan matsala. Bayan mun gama wannan mitin, na je na zauna da shi shugaban sojojin Najeriya baki ɗaya, wato Chief of Defense Staff kenan. Na ƙara tabbatar mashi da irin matsalolin da muke fuskanta na rashin tsaro. Ya bani tabbacin cewa a shirye suke su taimaka wajen kawo tsaro a Zamfara.
To batun hanyoyin nan da kai magana, kun tattauna wasu hanyoyi, akwai batun sulhu ciki?
Wato abubuwan suna da yawa. Abu ne wanda za a tattauna a gani akan cewa shin maganar sulhu ta ya za a bi ma sulhun za a yi. Ba zan iya gaya maka sauran abubuwan ba saboda abu ne na maganar tsaro, amma dai in mun ci mai iyaka, na san su da kansu jami'an tsaron za su fito su ma al'umma bayani kan irin matakan da aka ɗauka.
Wani alkawali za ka mai Zamfara kan tsaron nan, kila cikin kwanakin ka 100?
Cikin abin da zan iya faɗa shine cewa maganar tsaro ita ce kan gaba akan wannan mulki na. Saboda haka ba zan yi bacci ba, ba kuma zan ɗaga ƙafa ba, sai na tabbatar da cewa da ikon Allah mun ciwo kan matsalar tsaro a wannan jiha namu.
To mu je batun ilimi. Ka ce yara ba su rubuta jarabawa ba, gashi kuma an gaya maka cewa a Cyprus an kori ɗaliban Zamfara. To yanzu batun ilimin nan, kusan Zamfara ita ce baya. Me ka shirya yi a gaggauce wanda kila zai iya tunkara wannan matsala?
Na farko, abin gaggawa shine zan zauna da 'yan NECO da 'yan WAEC don mu shiga cikin wata yarjejeniya yadda zan iya biyan wa'annan kuɗaɗe da suke bin gwamnati, wanda idan mun biya, ɗalibanmu za su iya koma makaranta. Idan lokacin jarabawa ya yi kuma, za su iya zauna wannan jarabawa yadda za su anshi certificate ɗinsu.